Bismillahirrahmanirrahim. Idon Naira, babi na 22. Kusan shi ma mijin Siddi yana ta nasa ƙoƙarin gurin ganin an kashe zancen, amma ta ko'ina kamar an yi wa kes ɗin hayaƙi. Su Bilkisu kuwa sai a lokacin duniya ta yi musu daɗi, hankalinsu ya kwanta, suka tattara zancen da suka san zuwa yanzu maganar auren ya gama lalatuwa, suka watsar, zuciyoyinsu fes su da 'ya'yansu. Ƙarfe 9 na safe Amal ta fito daga gidansu cikin motarta. Har lokacin ƙuna ranta yake yi sosai a kan haukar matar Hayatu. Ta ishe ta, gwara ta nuna mata su waye Idon Naira. Kai tsaye ofis ɗinsa ta nufa saboda yana ta kira ba ta ɗauka, ba ta jin za ta kira sa. Da haka ta nufa ofis ɗinsa kai tsaye. Tana isa babban building ɗin ta yi parking ta fito. Motar ta kai tsaye ta nufi reception. Ba ta tsaya ba ta nufi ofis ɗin shi kai tsaye. Da yake receptionist ɗin ta san ita ce sabuwar amaryarsa ɗin nasu, sai ba ta tsayar da ita ba. Sai ma sannu da zuwa da take mata. Amma ko ta kanta Amal ɗin ba ta yi ba ta wuce. Tana isa ƙofar ofis ɗinsa, sakatarensa ya taso da sauri yana mata sannu da zuwa, bakinsa a washe. Amma ganin yanayin fuskarta ya sa shi ɗan taƙaitawa da cewa, sannu da zuwa kawai. Zaune yake yana waya cikin black suit da suka yi masa kyau sosai. Wani muhimmin conference meeting za su yi da Turawa, shi da aminansa, a kan wani kasuwancin haɗin gwiwar da suke da su, shi ya sa ya yi shigar suit ɗin. Shigowarta ya sa shi katse kiran cike da mamakin ganinta, da kuma sanyin jikin ganinta, bayan tsawon kwanaki da ta ƙi barinsa ganinta. Da yake yau ba ta da school, fitar safe ne zuwa gurinsa kawai, don haka blue pencil jeans ne a jikinta, da farar riga. Kanta sai hula da wayarta sai key ɗin motarta a hannunta, sai ƙamshinta mai sanyi da kashe jiki tare da kama guri a hankali. Tasowa ya cike da ƙaunarta da ta gama yi masa illa yana kallonta yana cewa, Amal, da kin kira ni kin san cewa zan zo. Rufe fararen idanuwanta ta yi tare da buɗewa kai tsaye tana kallon sa ta buɗe baki ta ce, Ka san me abin da matarka take yi kuwa? Ka san me yasa tun farko na ƙi yarda da auren masu mata? Saboda irin wannan rashin hankalin da hayaniyar ne. Me yasa matarka za ta rinƙa shiga al'amuran family na? Hayatu, ka fi kowa sanin ba zan aure ka matarka na min wannan haukan ba. Tun ban shiga ba, wallahi na shiga ta min makamancin haka sai na saka an rufe ta asibitin mahaukata har tsufa. Ko kai ba za ka fiddo ta ba. Me hakan? Meye matsalar ta da mu? Saboda za a auri mijinta? To tun wuri ka janye maganar auren tunda ba za ka iya controlling ɗinta da haukanta ba. Zafi kansa ya ɗauka saboda idan ran Amal ɗin ya ɓaci, dama ba ta saurarawa. Ga shi ya kasa fahimtar ko kuma yarda da Nafi na da saka hannu a lamarin, tunda ta saduda ta haƙura ta rungumi ƙaddara, amma kuma ba zai nuna ƙin yardarsa ba, kada Amal ɗin ta sake hawa. Tun ba ta furta kalmar fasa auren ba, ta zo ta furta. Shirinsa ya sa Amal kallonsa cikin tsananin ɓacin rai da mamaki ta ce, Like seriously Hayat, dama me za ta tsammata a gurin mai mata? Saboda matansu sun gama mai da su wawaye and useless. Juyawa ta yi ranta a matuƙar ɓace da har ta yi gangancin yarda za ta auri Hayat ɗin tun farko, bayan daman ba ta da ra'ayin auren masu matan. Cikin sauri da damuwa ya yi saurin zagayowa ya tare ta, kansa na sake ɗaukar zafi. Ga shi meeting ɗinsa ya kusa, baƙonsa ma ya kusa isowa. Ga rigimar Amal ɗin kuma wacce ba zai taɓa son ɓacin ranta ba. Amal, ko ma mene ne na miki alƙawarin zan duba komai da kyau. Ni kaina ba zan taɓa barin duk wanda ya taɓa ki ko familin ki ba. Hayat please, ka je ka ji da kanka kuma. Ni na gama da nan kuma. Ƙofa ta nufa ranta a ɓace kafin ta kai hannu kan ƙofa, aka turo ƙofar a hankali, cikin natsuwa tare da shigowa kai tsaye, saboda bai yi tunanin akwai mutane a ƙofar ba. Ƙirjinsa da nata ne ya kusan haɗuwa, ba tare da kowannensu ya san da zuwan kowannensu ɗin ba. A lokaci ɗaya kowannensu ya ja baya, musamman shi ɗin da har ƙamshin jikinta ya shiga hancinsa sosai, saboda kusan karon da suka yi. Aƙil Asad da baya buƙatar ganin ko waye, tunda ya shaƙi ƙamshinta ya fahimci mace ce. Wucewa ta yi, shi kuma ya shige cikin ofis ɗin, ya samu wuri ya zauna. Sai a lokacin ya ɗago manyan idanuwansa masu kyau da kwarjini, mai natsuwa, Ya kalli Hayatu wanda shigowar Aƙil Asad ta sanya sa kasa bin Amal, wadda ita ma bata waiwayo ba ta fice ranta a ɓace. Wani numfashi mai zafi SSG ɗin ya sauke, tare da dawowa ya zauna yana kasa kallon Aƙil Asad, wanda ya san ba zai ce masa komai ba a kan ganin mace a ofis ɗinsa, duk da babu ta inda Amal ta yi kama da ma'aikatansu, bare ya yi tunanin ma'aikaciyarsu ce, duk da ya san ko kallonta Aƙil Asad bai yi ba, bare ma ya damu da sanin wace ce. Zai yi maganar gyara zancen ganin mace da Aƙil Asad ɗin ya yi don kare kansa. Aƙil Asad ɗin ya katse sa da ɗagowa ya kalle sa. A natse cikin sanyin kalami da kamewarsa ya ce, "Mu je, lokaci ya yi." Miƙewa ya yi tare da wucewa gaba don dama conference meeting ɗin ne kawai ya kawo sa ofis ɗin Hayat ɗin da safen, inda za su yi conference meeting a cikin ma'aikatansu. SSG ɗin suka nufa kai tsaye saboda suna gamawa Aƙil zai bar ma'aikatar, yana da gurin zuwa mai muhimmanci da aka gayyace sa a kan wani case na manyan ɓata-garin da aka kama ana tuhuma da yaɗa ɓarna, wanda ake son shigarsa cikin lamarin, saboda ƙarfin da yake da shi a kotun Musulunci, da yake taimakawa sosai da dukiyarsa mai yawa. Sai ƙarfe 11 har da rabi suka kammala, don haka kai tsaye ya bar wurin. Ya so komawa gida kansa ya ɗan sake ya kuma sauya kayan jikinsa, sai dai lokacin da ya ba da na zuwansa ganinsu ya yi, don haka ya ce direbansa ya wuce da shi can ɗin kai tsaye, tunda ya san suna can sun taru manyan malaman ana jiran isowarsa. Yana isa babban ofishin yaƙi da ɓarna a Musulunci, wanda yake cike da ofis na manyan malamai da manyan alƙalai na Musulunci da manyan lauyoyin Musulunci. Babban wuri mai tsaro da dokoki tare da tsayawa addini da Musulunci da Musulmai har ma da human rights duk suna a ciki. Yana ɗaya daga cikin manyan masu ba da gudunmawa mai girman tsoka a gurin tafiyar da komai. Ba wani babba ba ne a shekaru sosai, don kusan da yawan alƙalan da malaman sun girme sa, amma kuma ana respecting ɗinsa sosai, saboda tsayawa da kuma dukiyar da yake ba wa agency ɗin sosai, ga kuma iliminsa a addini da saninsa da ya ƙara masa girma da suna sosai a gurin mutane, bayan sunan da yake da shi a harkar business ɗinsa da aikinsa, da uwa uba dukiya wacce ke ƙara wa mutane suna. Isowarsa gurin ya sa jama'a da dama suka iso ana masa barka da zuwa. Yana da kamewa da haiba da take ƙara masa girma. Duk wani taro babba na addini da zai buƙaci manyan mutane, yana ɗaya daga cikin waɗanda ba a iya daina gayyata ta musamman. Wannan ya sa da yawa suke kiransa da Dr. Sheikh Aƙil Asad, saboda ba su cire sa cikin manyan malamai masu daraja da aka sani. Ga shi matashin da ya fara zama dattijo abokin manya, ga kuɗi ga ilimin boko da na addini, ga kamewa da wayewar rayuwa mai aji da tsafta. Kai tsaye cikin babban falon alfarma na tarban manyan baƙi aka nufa da shi. Yana tafiyarsa cike da natsuwa da ɗan ƙoƙarin sake fuskarsa da bai cika sakewa ba. Cikin natsuwa aka fara karanto halaye da babbar shaharar da Idon Naira suka yi a ɓarna. Shiru ya yi kyakkyawar fuskarsa na ɗan sauyawa da irin munanan abubuwan da aka faɗa waɗannan Idon Naira ɗin na aikatawa. Ita asalin Idon Naira ɗin aurarrakinta iya waɗanda aka ƙiyasta aka sani aure 11. Sauran aurarrakin nata da ba a san da su ba a waɗanda ta yi ne kafin ɗaukakarta, sai wanda ta je har ƙasashe biyu ta yi ta dawo, wanda ya haɗa lissafinsu abin ba daɗin faɗa. Duka wannan auren babu wanda ta yi da zuciya ɗaya, da manufofi take yin su. Kuma ta kashe auren ta fito kai tsaye babu shakka ko tsoron Allah. 'Ya'yanta biyu duka babu mai tarbiyya, ga shi su ma ta ɗora su a kan wannan muguwar tarbiyyar ta auren masu kuɗin, suna fitowa domin yaɗa ɓarna. 'Ya'yanta da suke uwa ɗaya uba ɗaya ɗan daudu ne na musamman da yake tare da manya yana yaɗa tasa ɓarnar shi ma. Babban gidan ɓarna na karuwai da ke garin nan nasu ne, ikonta ne. Ita ce uwar karuwai da 'yan daudu. Ta ko'ina yaɗa ɓarna suke yi. Akwai babbar ƙungiyar manyan karuwai da suka zama manyan mata, sun mallaki gidaje da dukiyoyin kansu suna sake lalata tarbiyyar al'umma da wasu ɗabi'u da halayensu. Ita Idon Naira ta tsaya musu ta kowane ɓangare na hukuma, tana da manyan connections.
Tana da manyan mutane, manyan 'yan siyasa. Tana amfani da 'ya'yanta mata guda biyu gurin mallaka da juya manya yadda take so. Ma'ana 'ya'yanta su ne makullin ɓarnar da take aikatawa. Manya da yawa suna tsaya mata saboda kwaɗayi da sha'awar auren 'ya'yan nata. Ɗayar ta hau hanyar uwar na aure-aure, ɗayar kuma a yanzu ita ce take yadda take so da manyan mutane. Sun tarwatsa aurarrakin mutane da dama. Ƙarshe dai kullum sake samun ƙaruwar karuwai da 'yan daudu ake yi na 'ya'yan musulmai da dama, da yawa duk a ƙarƙashin iko da sunanta. An yi ta rigingimun ɗaukar mataki a kan wannan ɓarnar da take yaɗawa, amma babu wani nasara sakamakon koyaushe juyar da dalilin ake yi, a kashe. To wannan karon lamarin ya ɗauki zafi, saboda motar karuwai biyu aka kama masu ƙananan shekaru da suka tabbatar da a ƙarƙashinta suke. A ɓangare ɗaya kuma 'yarta Amal Idon Naira tana yunƙurin lalata aurarraki da dama, gurin amfani da kyanta gurin raba maza da matayensu na sunna, da 'ya'ya da ubanninsu. Ƙarshe dai an yi magana da lauyoyinta da manya da suka shiga zancen, mafita ake nema a kan lamarin nata. Don haka aka yanke shawarar janye shari'ar, za a zauna da ita a yi sulhu, tare da magance yawan ɓarnar da take yaɗawa. Wannan shi ne taƙaitaccen bayani ɗan kaɗan a kan Hajiya Zainab Idon Naira. Ƙarasa zancen lauyan Musulunci ya yi yana ɗagowa ya kalli Aƙil Asad, wanda ya ɗan yi ƙasa da kansa yana rintsa fararen idanuwansa, saboda sunan da aka ambaci wannan matar da shi, wanda a gurinsa suna ne mafi girma da tsarki da ƙauna a rayuwarsa gabaki ɗayanta. Ya yi baƙin ciki da ɗacin jin wannan sunan ita wannan matar take da shi. Buɗe idanuwan nasa ya yi a hankali tare da ɗan jinjina kai kawai a hankali, saboda har ga Allah bai san ma me ake son ya ce ba a kan lamarin. Don lamarin wannan Idon Naira ɗin ya yi muni da girmama sosai. Da alama babu ilimin addini kwata-kwata a tsakanin familin Idon Naira, saboda komai lalacewarta, bai kamata ta lalata rayuwar 'ya'yanta, saboda su ɗin amana ce Allah ya ba ta, don 'ya'ya amana ne ga iyaye. Ko ma mene ne lamarin ya yi munin da ba zai iya shiga ba, amma dai ya ba da goyon bayan a ɗauki matakin gyara da kawar da ɓarnar, saboda al'ummar gaba da ba su taso ba, kada ɓarnar ta yi yawa. Tattaunawa sauran alƙalan da malamai suka yi aka ba wa lauyoyi damar su sanar da lauyoyinta kiransu gare ta a gobe. Aƙil Asad ya ba da uzurin ba zai samu zuwa ba gaskiya, so duk yanda suka yi Allah ya sa hakan shi ne sanadin shiryarta da zuri'arta. Fitowa ya shiga mota direbansa ya ja suka bar wurin. Wani sanyayyen numfashi mai sanyi ya sake yana ɗan ƙoƙarin yakice tunanuka a kan masu irin wannan rayuwar ɓarnar da sabon Ubangiji. Shi ya rasa wani ɓangare ne mai muhimmanci a rayuwarsa, amma gabaki ɗaya rayuwarsa ta yi duhu, ba ya cikin walwala da farin cikin da ya kamata, saboda kullum da abin yake kwana yake tashi tsawon shekaru, amma ya kasa sabawa da rayuwa babu su, babu masaniyar halin da suke ciki. Gani yake yi Allah ba zai bar sa ba idan har wacce ta yi ɗawainiyarsa fiye da tasa uwar, ta sadaukar da rayuwarta ta ba sa ƙaunarta da dukkanin rayuwarta, ta ci kashinsa ta sha fitsarinsa da guminta, amma ƙarshe tana can tana garari a duniya, ba tare da ya san wane hali ko rayuwar take ciki ba. Alhalin shi yana da arziki da wadatar da zuri'arsa za su yi rayuwar hutu da wadata har jikokinsa ƙila. Me amfanin arziki idan har wacce ya dage ya zamo wani abin domin ta ba ta tare da shi? Haka ma alƙawarin da ya ɗaukar mata ya tashi a iska. Mene ne makomar alƙawarinsa a kan Maryama wadda a yanzu ya san ta girma ba tare da ta san shi ba? A hakan yaya yake jin sa bare masu aikata laifi irin wannan da ƙazamar rayuwa mai tattare da dauɗar ƙazantaccen laifi, amma suke rayuwa hankalinsu kwance, saboda kawai suna da iko a hannunsu, wanda shi ma ta hanyar suka same sa. A hankali ya ɗan rufe idanuwansa da suka sauya ya buɗe, yana waiwayowa kaɗan ya kalli wayarsa da take baburetin a gefensa na shigowar kira. Hayatu ne. Numfashi ya ɗan sauke a hankali a hankali, tare da ɗaukar wayar ya ɗora a kan kunnensa a natse ya ce, "Assalam, yes Hayat." Ajiyar zuciya mai zafi Hayatu ɗin ya sauke, daga can ɓangaren yana ƙoƙarin danne ɓacin ransa ya ce, "Asad, ina son mu yi magana, yaushe zan same ka?" Kallon lokaci ya kafin cikin ɗan mamaki ya ce, "Akwai matsala ne?" "Ina buƙatar ganinka, ina ga zan zo anjima ko kuma na same ka gidan baƙinka da karatunka anjima." "Alright," ya ce yana ajiye wayar gefensa.
Suna isa gida ya fito mota ya nufi sashin mahaifiyarsa, kai tsaye yana kashe duka wayoyinsa. Zaune take kan two-seater da ke babban falon nata na alfarma da aka tsara shi kamar na sabuwar matashiyar masu arziki. Hutu da daular duniya ya sa jikinta yana nan a daidai, babu wani tsufa da ya bayyana sosai a tare da ita, sai dai manyanci da kuma ilimin boko da na addini da take yi a yanzu. Saboda kusan saboda Aƙil Asad ɗin su ma sun koma 'yan addini gidan. Tun bai ƙarasa shigowa ba, ta san da shi ne zai shigo, saboda kusan kaf duka jama'ar gidan da masu aikin gidan da securities da suka san waye mai gidan, to tabbas sun shaida ƙamshinsa ɗaya na musamman da ya gama kama jiki da dukkanin abin da yake taɓawa. Asma'u da ke aikin sake gyara falon Hajiya Maryama ɗin, tana jin ƙamshinsa ta tattara kayan aikinta ta bar falon. Wata jarida Hajiya Maryama ɗin ke karantawa. Tana jin shigowarsa ta ɗago kanta fuskarta a sake da kulawa da ƙaunarsa mai tsananin wahalar da ita, saboda ta kasa samun cikakken ɗanta yadda kowace uwa ke samun 'ya'yanta. Kyakkyawar fuskarsa mai cike da zallar kwarjini da natsuwa tare da kamewa take kallo. Zama ya a kujerar da ke gefenta, idanuwansa suka sauka a kan jaridar da take karantawa. Ta ajiye wa wacce take ɗauke da sunan Idon Naira da manyan baƙi a gefe ɗaya, wanda ita Umman bata damu da karanta labarai ire-irensu ba, tunda ta fahimci Idon Nairas ɗin wasu manyan hamshaƙan karuwai ne, sai bata ko duba duk inda za a ambaci sunan saboda suna ko abin da ya haɗa alaƙa da sunan karuwai. Wani babban lamarin ne da ta yi wa tsana ta cikin jini da ruhi, kuma kusan kowa ya san ta ya san ko sunan da ya kama da masu irin wannan rayuwar ba a ambata a gabanta. Shi ya sa duk rikicin gidan SSG Bilkisu ba ta sanar mata ba, don ta san ba a ambatar irin waɗannan ƙazamar rayuwar a gabanta. Bai tsaya karanta sauran bayanin ba ya ɗauke kansa daga kai yana cewa, "Umma barka da yamma."
To mata, kuna magana da Hajiya Mira mai kayan mata. Don Allah don Annabi mata, na zo muku da wani magani. Ina macen da ba ta da kwanciyar hankali take cikin matsala a cikin gidan aurenta. Ina macen da ta zama bora kishiya ta hana ta zaman lafiya ita da mijinta. Ina macen da dangin miji suka hana ta kwanciyar hankali da ita da mijinta. Wannan maganin da kuke gani, rantsatsen magani ne mai cike da sirrika na mallaka iri daban-daban. Don Allah don Annabi, ban yarda mace da ta san tana zaman lafiya da mijinta ta yi amfani da wannan maganin ba. Wannan maganin an kawo shi ne domin mace da take cikin matsala take fuskantar barazana a cikin gidan aurenta. Wannan maganin na matan da suka rasa gane kan mazajensu ne, ko kuma matan da mazajensu suke neman matan waje. Don Allah idan har kin san kina fuskantar wata matsala a gidan aurenki, ki jarraba wannan maganin. Wannan mallaka da kuke gani, mallaka ce mai sirinji. Ba a sa ta da hannu, ba a sa ta da hannu, da sirinji ake matsa ta. Ko kuma ki zuba ta a leda ki matsa a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan mallakar, in ba ku ƙaramin misali, mallaka ce da take da mahaɗi iri daban-daban. Duk macen da ta yi amfani da wannan mallakar ta cutar da mijinta, ban yafe mata ba. Domin muna kawo muku wannan mallakokin ne domin ku samu waraka da samun kwanciyar hankali a gidajen aurenku. Ba don cuta ko kuma zamba ba. Ina macen da namiji ya cuce ta, ya kuma yaudare ta, ya sadu da ita kuma ya ƙi aurenta. To don Allah ta yi amfani da wannan mallakar mai sirinjin ta matsa a gabanta, ta haɗu da shi sau ɗaya kawai cak, daga ranar kuma ta yi blocking ɗinsa, ta kashe wayarta, in ta ga dama ta bar garin. Babu zaune, babu tsaye, babu kwanciyar hankali sai ya nemo ki kuma sannan sai ya aure ki. To haka zalika mace da take cikin tashin hankali, take da baƙar kishiya, take da dangin miji wanda suka tsangwame ta. Don Allah ta yi amfani da wannan mallakar sirinjin. Kuma wannan mallakar mai sirinjin ba wai mallaka ce wanda idan kika yi amfani da ita sau ɗaya tak shikenan ta gama aikinta. Mallaka ce da sai ta yi shekara 10 a jikinki kuma ba ta da makari. Sai dai idan ke kika karya abinki ta hanyar yi wa mijinki wulaƙanci ko kuma bin hanyar da bata dace ba. Shi yasa na ce muku wannan mallakar sirinjin na wanda suke cikin tashin hankali ne, masu baƙar kishiya, annamimai wanda suke hana su zaman lafiya da mazajensu. Idan har ƙauna, nuna kulawa, Ki zama matar so kuma mowa a wajen mijinki, to ki yi amfani da wannan mallakar sirinjin domin ita ce kankat. Wasu sirrikan ma ba za su faɗi a nan ba. Sannan kuma ita wannan mallakar sirinjin ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Ga masu buƙatar wannan mallakar sirinjin, za su iya tuntuɓa ta ta nambar wayata, wato 081 42 80 0199, 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Saudiya za ku iya samun wannan mallakar a kan wannan nambar 0597 34 38 49, wato 0597343849. Ga mutanen America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan nambar 081 42 80 0199.